NNPP. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina son fara godiya ga Allah. Kuma in gode dukkanin jama'ar wannan jiha, jihar Niger. Musamman ina so in gode wa mai martaba sarki. Mun je mun gaida mai martaba, mai martaba ya yi mana addu'a, ya mana fata alheri. Saboda haka yau muna cikin farin ciki, musamman kuma musamman saboda yadda muka ga al'umma a wannan gari ta Kontagora, gabar da yamma, kudu da arewa, al'umma sun fito sun gaishe mu, mun gaishe su, sun mana fata alheri, mun musu fata alheri. Saboda haka muna gode wa al'umma ga baki ɗaya. Kuma a wannan lokaci ina so in gode wa dukkanin al'ummarmu da suka shiga cikin wannan jam'iyya tamu ta New Nigeria People's Party. Musamman a wannan jiha, Allah albarkace mu da 'yan takara na gari, mutane masu daraja, mutane waɗanda suka san abin da suke yi, kuma masu kishin ƙasa, kuma masoya talakawa. Wannan tafiya tamu daga tsarin Kwankwasiya zuwa tsari na National Movement tafiya ce ta mutane masu daraja, masu mutunci. Kai, ita Niger tana ɗaya daga cikin jihohin da ba su samu nasara an yi ayyuka na alheri wanda wannan jiha tana ɗaya daga cikin marayun jihohi, jihohin da suke buƙatar taimako. Wannan jiha ta Niger ita ce ƙasa mai yawan gaske, ƙasar noma, ƙasa mai abubuwa na alheri a ƙasa, wanda ba a samu waɗanda za su yi amfani da ita domin talakawa su amfana ba. A wannan jiha tana neman taimako, tana neman addu'a. Muna gani cikin yardar Allah ga tsari ya fito na musamman a wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Wannan jiha, musamman wannan Zone C, Zone C mutane ne masu aƙida, mutane ne tsayayyu, waɗanda ba a buɗe musu ido da kuɗi ranar zaɓe. Wannan jiha muna mata addu'a Allah ya karkato hankalin talakan wannan jiha da na Najeriya. A zaɓi mutane wanda za su tausaya mana, waɗanda suke son al'umma, ba waɗannan wanda suna sama a samaniya, mu ko muna nan a ƙasa da talakawa ba sa jin mu, ba ma jin su. Mutane na fama da wahala, su kuma suna can ba su ba sa abin da ke. Wannan jiha tana ɗaya daga cikin jihar da muka ga ya kamata mu jajirce. Shi ne ya sa muka zo Minna, shi ne ya sa muka tafi dukkanin sassa na wancan zone na kudu domin tabbatar da cewar mun kai sako. Yau kuma gashi Allah ya kawo mu wannan Zone C, mu kuma mun kawo muku sako na cewar ku tsaya ku jajirce. Waɗannan mutane a hali yanzu ba sun kashe ƙasar nan matalauta 133 miliyan suka faɗa mana, amma yanzu ga shi an shigo da wani abu shi canjin kuɗi. Wani ya gaya musu ba muna sa canza kuɗi? Sun nemi shawarar mu? Sun yi magana da mu? To wannan mutane bai cancanta a ce suna shugabanci ba. A siyasa in za ka kawo abubuwa ko da na alheri ne, za ka shawara da jama'a. Amma ba su suke gani suke yi sun fi ƙarfin kowa. Kuma mu ne fa muka zaɓe su, da mu da ku muka zaɓe su. Yau sun fi zaɓe ƙafar su, sun fi ƙarfin kowa, ba sa shawara da kowa, sai abin da suka ga dama, sai Mutane ne 'yan ƙalilan suka samu. Ina matasa! Matasa, ranar zaɓe, ku jajirce, ku tsaya. Wannan mutane muna da labari sun tafi sun karɓi kuɗaɗenmu, sun ƙi su yi aiki, sun ƙi su tausaya mana, sai su kaɗai ne da su da matansu da karnukan farauta wanda suke tare da su, su kaɗai suke ci. Wannan tsari muke so mu canza. Ranar zaɓe, dama shugaban ƙasa ya ce ba ya so a yi wasan ƙuri'a. Ko ku ji abu ne ba. Duk wanda kuka ga ya ɗauko kuɗi ina yawo da su, kai ka san kakansa dama matsiyaciya ce, kakansa ma shi ma shi ne sarkin matalautan garinsu, aka je wataƙila lokacin Sardauna aka sa shi a makaranta, shi kenan yanzu ya.